Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So wannan this is a general video akan yadda za a yi joining ɗin Binance, me yake dai campaign. Binance suna da wallet kamar yadda muka sani cewa OKX wallet, suna da OKX wallet, suna da kuma OKX exchange. To Binance ma suna da Binance exchanger da kuma Binance wallet. So Binance wallet in ka shigo ciki za ka zo ka shiga cikin wannan daga sama. In ka shigo nan haka, sai ka zo ka taɓa wajen asset ɗin nan ta ƙasa. Nan wajen asset da suka rubuta sai ka taɓa, sai ka zo ka taɓa wannan wallet. In ka taɓa haka zai buɗe maka. So bayan ya buɗe maka cikin wallet ɗinka, kun ga kamar yadda kuke kallo, to ga airdrops da ake ta yi. In kana so ka san duk airdrops ɗin da suke available, sai ka taɓa wannan ɗan ƙaramin arrow ɗin nan. Kun gan shi nan? Ɗan ƙaramin arrow ɗin nan. Kun ga kamar wanda na saka mana yanzu. Wannan me sunan shi? Flum ɗin. So yanzu in ka taɓa wannan ɗan ƙaramin arrow ɗin, so za ku ga nan gurin suna cewa ga ongoing ga kuma ended. Wayannan duka suna ongoing, za ku je ku yi completing ɗinsu in kuna so. Kowanne ga shi nan da reward ɗin shi. Wannan kuma ended. Kun ga daga nan duk abin da ya ƙasa complete, duk an gama su. Amma wayannan wasu suna buƙatar kuɗi, wasu kuma ba su buƙatar kuɗi. Free za ka yi su. Amma kamar yadda na faɗa muku, an ware akwai story campaign sun fitar da duk sati, duk bayan sati ɗaya za su fitar da campaign. So campaign ɗin sun fitar da guda ɗaya, ina ga shine wannan na farko. Sannan ga kuma na biyun. Kun ga ga quest one, ga quest two. So kowanne kun ga ga users ɗin da suka je suka yi joining. So duk wanda yake so ya je ya joining, ga adadin abin da za a raba. An gane ai. So in kana so kenan. Sai kuma na kamar yanzu bari muyi amfani da wannan. Misali na farkon nan, sai ka taɓa shi haka. In ka taɓa wajen da aka rubuta join airdrop ɗin nan, in ka shiga, in zuwanka ne na farko, za su tambaye ka cewa ka yi linking ɗin Twitter ka. Sannan ka yi linking ɗin Twitter, yes. Ina ga dai haka ne. Iya linking Twitter ne ina ga mostly. In kuma ana buƙatan abin nan me yake sunan shi Discord ma duka za ka iya zuwa ka je ka yi linking. Wani lokacin in ka shigo za kun gani abin da suke cewa kawai ka yi following, ka yi reposting, ka yi following, ka yi reposting. Shikenan sai ka jira reward a ciki. So reward ɗin zai iya zama da yawa ko kuma ya zama kaɗan. Zai zama dala 1, biyu, uku, ya danganta da yawa. To amma kun ga dai airdrop allocation ɗin gaba ɗaya dala 100,000 ne za a raba na token ɗin. So amma kamar yadda na faɗa muku, kun ga ga participant kuma abin da zai yi gaba ɗaya kamar yadda kuke kallo on 24 za su yi gama. Kun ga yau 18 ga wata, ai gobe kai. Yau 17, 18, 19, 20 da ɗaya da biyu da uku da huɗu. So gaba ɗaya kwana 4 za a yi ko kwana 5. So kamar yadda kuke kallo, wani lokacin za ku ji sun ce muku based on address, based on IP address you are using, you are not eligible to participate in this airdrop. Haka za ku suna faɗa muku. To amma regardless, kada ku damu da wannan notification ɗin, warning ɗin da suke yi, kawai ku ci gaba da task ɗinku normally. An gane ai. Kawai ku ci gaba da task ɗinku. Kawai ku yi. In kuka yi sai ku dawo back, sai ku ƙara komawa. Wani lokacin zai dawo da kai har page ɗin farko ma, kamar nan wajen zai iya dawo ka nan page ɗin. So in ya dawo da kai sai ka ƙara komawa ka joining. Har sai ka yi duk abin da ka yi, sai ka danna ka yi completing, sai ka yi verifying. So bari na gwada mana misali da abu guda ɗaya. Yauwa, yanzu akwai na fara quest, ina ga wannan ne na story ɗin nan, story quest one. Sun ce duk bayan sati ɗaya za su na releasing ɗin abin nan me sunan shi? Quest ma'ana campaign. So bari mu danna join now ɗin nan. Akwai wasu tasks da ban gama ba, zan faɗa muku, za ku ga yadda yake nuna. So bari ku gani. Kun ga nan wajen? Sai ka danna shi. Bari mu gwada dannawa muga. Sai ka danna nan wajen ƙasan nan. Ga wani task a nan. Sai ka danna shi. Sai ka je ka yi completing task ɗin. In ka ji zai baka dama ka yi minting ɗin wani badge. Wannan na ina baku misali ne. Kun gani? Zai kawo ka nan. So in ka yi badge ɗin, yauwa kun gani? Sai ka tafi. In ka yi minting, na saka a cikin group Stability AI activation, bari in nuna muku shi. Bari ku gani. Kun gan shi nan? Na yi posting a kan shi. Kun gani? Stability in ka je ka, za ka connect ɗin MetaMask ɗinka, ka completing task. To ita MetaMask ɗin za ka iya importing ɗinta zuwa cikin Binance ɗinka. An gane? Sai ka zo ka yi.
Kana danna in dai ka yi minting ɗin wannan abun nan ɗin, sai ka zo ka, sai ka danna wajen complete ɗin nan. Dole sai kun yi a hankali kuna ɗan jira saboda ko dai issue ɗin network ko kuma issue ɗin wannan. Yauwa, kamar yadda kuke gani, in ka zo ka, in ka shiga nan ƙasan nan, in ka shiga ƙasan nan ka je kai completing task ɗin, sai ka zo ka danna nan verify. Shikenan, sai ka yi verifying task ɗin da ka yi. Sai ka zo ka danna verify. In yayi za ku ga ya sa muku congratulation.